الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Masu kallon mu a wannan tasha a daidai wannan lokaci, mu ne muku barka da warhaka kuma da sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Allah subhanahu ta'ala ya sake dawo da mu a wannan shiri na ƙalubalen aure da ma'aurata. A shirin da ya gabata an je da muka fara shimfiɗa akan shi aure da kuma sirrinsa a cikin halittar Allah baki ɗaya, ta yadda Allah subhanahu ta'ala ya ringa yin komai tagwai-tagwai. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, cikin komai Allah haka ya ringa wannan tazawuji din, wato haɗa tagwayya tsakanin wasu ɓangaruka guda biyu. Mun yi bayanin yadda yake a cikin kimiyya, mun yi bayani akan yadda yake a cikin tsirrai, mun yi bayani akan yadda yake cikin dabbobi, har muka zo kan jinsin bil'adama, muka karkare akan shi mutum, kuma mutum ma musulmi. Cewar shi aure akwai waɗanda yake can su halittu da shauransu, abin ya zama musu ta siga al'ada. Muku a musulunci ya zama na addini ne. Addini ne. Mun kawo dalilai da yawa da ya tabbatar da cewa addini ne. Allah ya samu dace. A yau kuma za mu yi duba ga abin da ya shafi cancantar shi yin auren. Cancantar yin aure. Kowane ƙabilu, kowane al'adu, kowane jinsin mutane suna da tsari da yadda suke ganin cancanta a yi aure a nasu tsarin. To mu musulunci muna da shi. Musulunci ya tsara yadda ya kamata a yi aure. Yawwa, me zai sa, yaya shin ya kamata in yi, lokacin ya yi, na cancanta, na dace da yin aure. Duka akwai waɗanda aure yake zama wajibi ma su yi shi, akwai wanda aure yake zama wato mustahabi, an so, mandubi ne su yi aure. Akwai wanda aure a wajen su kawai ja'izi ne, in sun ga dama su yi, in sun ga ya kamata dai su yi, amma ba dole ba ne a gare su. Akwai waɗanda saboda dalili ma yana iya zama makruhi zuwa gare su, cewar in sun yi auren ba za su iya kula da hukuk na aure ɗin ba. Yawwa, kaga ya zama makruhi, tunda ko kuma ba san hukuk ɗin shari'a akan abin auren ba, duk wannan makruhi ne. Sai dole su san menene ya kamata a shi auren wanda ya zama lazim a kansu. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Mutum duk abin da zai siya san miya ne, in mutum bai sani ba to makruhi ne da ya ce zai yi, bai san ya zai gudanar da shi, bai da capacity da capability ne yadda zai gudanar da auren shi ma ya zama masa ba, bai zama masa dole ba, ya zama makruhi. Domin yayi maimakon a samu natija da ake so, akasin haka za a samu. Akwai wanda ma auren yakan iya zama haramun gare shi, domin idan yayi auren zai cutar da abokin auren, cutarwa wanda shari'a ta yadda da shi. Maimakon a samu fa'ida to sai dai a sami wato akasin fa'ida a ciki, bi ma'ana illa za a samu. Illa in an auren zai illata wanda suka yi auren, to wannan haramun ne ma yi. Wallahu alam. Malamai fagen su ne, amma mu a fagen nazari dai abinda muke dole mutum ya auna ya cancanta ya aure, kin ya cancanta ki aure. Akwai abubuwan da suke tabbatar da cancantar dacewar yanayin a yi aure. Daga ciki akwai me? Akwai balaga. Shin mutum sha'awa ta fara motsa mishi? Da zarar mutum ya kai ga sha'awa tana masa zirga-zirga a cikin jikinsa ko zirga-zirga a cikin jikinta, to ya zama ya cancanta ya aure inda damar yi. Idan da damar yi ya cancanta yi. In ya fara mafarki kuma sha'awa tana kai masa farmaki, to ya aure, ya yi aure. Yawwa. To wannan na cikin abin da yake cancantar da mutum yin aure, Jin balaga a tare da shi, wato jin sha'awa, ƙarfin sha'awa tana gifta masa. A cikin mutane akwai masu ƙarfin sha'awar da ma idan saboda ƙarfin sha'awar su, to wannan lazim ne ma ko ba su da shi, to al'umma su tare su yi masa aure saboda a sami zaman lafiya a cikin al'umma. Kada su zama annoba, su zama ta'adi. Al'umma suna iya haɗuwa su yi tunani, ya za a aurar da wani, ya za a aurar da wanci, ba don wani dalili ba, saboda an gane suna daga cikin mutanen da suke da ƙarfin sha'awa ta yawa. Sai a musu aure, a taimaka musu, a tallafa musu yi aure, a dafa musu su yi aure, saboda irinsu in dai ba su yi aure ba ko ba aurar da su, to za su iya zama annoba a cikin al'umma. Allah ya kiyaye. Akwai wadata. Wadata ma sharaɗi ce da take iya ba mutum ya aure. Minista yana da cin abin da zai iya sawa ka iya biyan sadakin matar, ka iya kula da ita, ka ci da ita, da sha da ita, kai mata muhalli, kai mata tufa, ba ta da lafiya ka ba ta magani. Wanda yake ya da wadata to ya cancanta ya aure. Yawwa. Ko da mace ce take da wadata to ya cancanta ki aure. Ki me amfanin wadatar taki? Shine ki amfani da ita ki bi Allah. Yawwa, shine bi ma'ana kina da wadata kuma kina buƙatar auren nan, sai ki nemi wani wanda ya dace da ke, wanda ya cika sharaɗinki, ko da ba shi da shi, ki tallafa masa, ki taimaka masa a yi auren nan, ba haramun ba ne. Amma ba buƙatar in ki masa gori, ko ki gaya masa magana, ko ki ringa jefan masa da magana. A'a, ki yi taimako, ki rufa kanki kika yi asiri, taimakon kanki kika yi, rufa kanki asiri kika yi, kin ɗora kanki a tafarkin tsira ne. Na gan shi ina son shi, ya cika min sharaɗin abin da nake so, amma bai da kuɗin aure. Ni kuma Allah ya min wadata, a matsayin ki na mace sai ku yi aure, sai ku yi aure. Da abin da ake buƙata ki shigo ciki, wanda kuma na sharaɗi ki taimaka masa yadda zai cika sharaɗin, shikenan sai a yi wadata. Shi ma namiji haka ne, in dai kana da wadata kuma kana da shauƙi, akwai sha'awa a tare da kai, to kai aure. Me amfanin wadatar taka? Shine auren. Wanda yake da wadatar aure bai yi ba, to bai kyauta ba. Kuma ya shiga ziri na famar ragiba an sunnati falaysa minni. Allah ya kiyaye. Ka shiga cikin wani yanayi, Allah ya kiyaye. Sannan sai magana ta gata. Wani shi ba wadata ce da shi ba, amma yana da gata, kuma shi ba zai iya rayuwa ba aure ba, yana da buƙatar aure. To gatansa ya masa aure, gatan nasa ya mishi aure. Yarinya da a yi masa aure, saboda ba a yi masa aure ba, yana cikin wannan gatan zai je barna, zai je ta'adi, zai je saukar da annoba cikin al'umma, zai yaɗa fasadi da alfasha. A yi masa aure, a yi mishi aure. Yawwa, duka wannan suna da cikin abubuwan da suke cancantar da mutum zuwa ga yin aure. Dacewa wanda yake da su ya yi aure. Yawwa, duk da cewar a ce ai ya kamata ya zama yana iya kula da kanshi, sai a taimaka masa, a koya masa yadda zai kula da kan nashi, amma gatan da ya ma aure, sai a ɗora shi layin da zai kula da, amma gatansa ya isa ya sa a yi ma aure. Tana da gata, tana buƙatar aure, wanda ta nema ba shi da yadda zai, to gatanta ya taimaka mata a yi mata aure, ta auri wanda ya dace da ita, wanda ya cika sharaɗi, wanda zai dace da aure da ita, a taimaka mishi mana. Yes, muna sakaci, muna wasa. Me amfanin wadatar mu idan ba za ta taimaka mana mu ba Allah ba? Me amfanin wadatar mu idan ba za ta taimaka zuri'ar mu su ba Allah ba? Me amfanin wadatar mu idan ba za ta taimake, ba za mu yi amfani da ita mu taimaka maƙwabtan mu, ƴan uwan mu, dangin mu, masoyan mu su ba Allah ba? Me amfanin ta? Mu taimake su su ba Allah. Yawwa, wanda zai iya jurewa har ya samu nasa yi, a bashi ya jure, a taimaka masa ya je ya faɗi tashi nemi nasa. Wanda ba zai iya jurewa ba, a yi masa auren, a ci gaba da taimaka masa yadda zai tsaya da kafar shi, shikenan sai a toshe ƙofar barna.
Sai a toshe. Allah ya samu dace. Sai lafiya. Lafiya ma ginshiki ce mai zaman kanta ga yadda mutum zai kasance, wato cancantarsa ta yin aure. Ƙoshin lafiya. Matuƙar mutum lafiyayye ne, to zai ringa jin wato tuƙi, wato motsawar sha'awa a tare da shi. To akan a bar shi ya je ya shiga ya zama maɓarnaci a cikin al'umma da yaɗa fasadi da yin abin da bai dace ba, a yi lafiyan nan tasa ya yi aure, da ya aure. Al'umma ya kamata zama suna da tsari na kowane mutum a kowace mustawa yana iya samun mace daidai shi ya aura. Yawwa, kai kuma kar ka je ka ebo abinci. Musulunci yana magana na kafa'a. Yawwa, mai ƙwarya ta bi ƙwarya. Yawwa, kowane kwakushi ko kowane ƙwarya akwai abokiyar birminta. Yawwa, mutum ya nemi abin da ya dace da shi, abin da zai iya, wacce zai iya kulawa da ita, zai iya ta dace da yanayinsa da makamantansu. Shine ba kana da lafiya ba kuma kana tsananin sha'awa kuma ka kafa buri sai ka auri wacce ba ka da capacity da capability, ba ka da kayan aikin da za ka iya aurenta. Har ka wahala kanka kuma ka cuci kanka, kuma in ka je ka yi ɓarna ka yi laifi. Yawwa, babban laifi kai, tunda akwai damar ka auri daidai kai ka ƙi. Yawwa, haka ita ma mace, idan tun kina da lafiya ki da shauransu, to kar ki ƙwallafa rai ga cewa dole sai na auri irin su wane masu matsayi kaza, akan haka in ba su ba ba zan aure ba. Alhali kina da ƙarfin sha'awa, wannan zaki ba wa shaiɗan dama ya fatattaka ki, ya lalata miki rayuwa. Domin in kina zaton ne, kina zaton juriya da wani, tana da iyaka, tana da limit. Kina iya kai abin da ba za ki iya juriya ba, shaiɗan sai ya sa miki asirka, ya fizge ki a cikin abin da ba za ki iya jure mishi ba. Duka wannan muna cikin shimfiɗa ne na wannan shiri na ƙalubalen aure da ma'aurata. Insha Allahu za mu ɗora a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.